Sai kaga baya ma addini riƙon da ya kamata, yana mai riƙon abin da suke cewa riƙon sakai na kashi da Hausa ko. Za ka ɗauki abu baka mai riƙo na kirki ba, za ka mishi sako-sako saboda baka san darajar shi da ƙimar shi ba, baka ba shi muhimmanci ba. Sai ka ga yanzu mutane saboda suna ganin addini sun same shi da arha, to ba su ba shi ƙimar shi yadda ta dace, ba su ba shi girman da ya kamata, ba su ba shi matsayin shi. Saboda yanzu sun taso su kawai sun same shi arha, ba zai san wahalar da aka sha kamin ya zo gare su ba. Sun kawai ga taso ne su sun ga kansu musulmi, sun gada uwaye da kakanni, shikenan. Sai ya sama yanzu zaka isko da dama musulmi sun yi banza da musulunci. Ga asali yadda addini ya yi, su kuma sun yi nasu wani wuri daban. Musulunci ya gaba, sun yamma. Mahi yawancin wasu abubuwa duk an sake su na addini gaba ɗaya. Mutane sun kama abubuwan da suke so na rayuwarsu, wato sun koma koyi da Yahuda da Nasaru a madadin su yi koyi da irin wa'annan magabata, annabi da sahabban shi da duk malumman da suka gabata na musulunci bayan sahabbai kin, tun daga tabi'ai, mabiyan tabi'ai har zakkuwa wato maluma na sunna duka da suka biyo bayan su. To musulmi duk sun watsar da wannan, yanzu sun koma koyi Yahuda da Nasaru kawai, shine abin da suke aikatawa. Mi ba Yahuda yake so, mi ba Nasara yake so, sai a yi koyi da shi. Duk abin da suke aikata shine musulmi suke ƙoƙarin aikata. Amma da wa ga mutane suna bibiyar tarihi su ga me sahabbai suka yi don su aiki da su, sai kaɗan daga cikin mutane. Yanzu addini ya zama daga kawai daga wani sai wani wanda suka damu da shi. Mahi yawanci sai wanda suka ba shi mahimmanci, suka karance shi, suka san asalin shi, suke ɗabbaƙa shi. Amma wasu ba ruwansu, su ba za su karanta ba, ba za su saurara ba in ana karanta, ba za su zo wurin masu karanta ba, ba za su tambaya ba ma. In ma an zo an gaya musu kuma ba za su gasganta ba ko ba za su bi ba. Wasu ma za su ƙaryata, wasu kuma za su watsar. To haka lamarin sai a hankali. Yanzu galibin mutane sai dai a ce wato Allah ya kawo sauƙi, amma da yawa an watsar da abubuwan da shari'a ta zo da su na musulunci, da shi da musuluncin da abin da musulunci ya zo da shi. To abin sai dai a hankali. Kuma wannan yana daga cikin alamun tashi alkiyama da annabi ya bayani cewa a ƙarshen zamani abubuwa za su faru, abubuwa daban-daban. Gashi nan mahi yawanci sun faru a cikin wannan zamani da muke rayuwa cikin shi. Ƙananan alamomi na alkiyama kusan da yawansu sun tabbata, sura manyan da ba a gani ba kawai, amma ƙananan su da yawa sun riga sun zo an gansu. Kenan sai mutum ya ƙoƙari yanzu abin da ya rage mishi na rayuwar shi, ya sa himma, ya sa ƙwazo domin ya kyautata wato ibadar shi. Ka yi ƙoƙarin tuba daga miyagun ayyukanka, ka yi ƙoƙarin kyautata ayyukanka, ka yi ƙoƙarin neman ilimi, ka san addininka, ka yi ƙoƙarin aikatawa, ka yi ƙoƙarin duk wani abu da zai tsirar da kai duniya da lahira, ka yi ƙoƙarin aikata shi. Kamar yadda mutane suke ba dukiya muhimmanci da neman dukiya, suke ta wurin neman ta ko ina ne za su tai, ko bangon duniya ne don su samu kuɗi. Yanzu mutanen da suka watsu cikin duniya da yawa sun bi duniya don neman kuɗi, amma kaɗan ne wanda suka hita don su yi karatu. Za ka ga wani ya tai har Turai, wani ya tai har ƙasashe ana neman kuɗi. Ba wani abu ya yi ba, kawai kuɗi yake nema. Kuma tsawon shekara da shekaru yana wannan, ba ruwan shi da karatu, ba ruwan shi da nema ilimi, ba ruwan shi da tambaya, ba ruwan shi da saurare. Shi dai ya nemi duniya shi. Duniya kuma da ko ka nemo ta ka dawo za ta ƙare ne, amma ce ka samu ka tara ɗin, a ƙarshe dai za ta ƙare, ko kai ka mutu ka barta, ko ita ta ƙare ta barka. To kaga dai za ka tashi wato kuma ranar lahira maka tambayoyi akan abin da ka gudanar. Da haka duniya ba abin ruɗawa ba ce, ba ta kamata ta ruɗi mutum ba ya ɓata lahirar shi saboda neman abin duniya. Ita duniya an baka dama ka neme ta ne don ta taimaka maka wurin neman lahirarka. Kada ya zan ka ruɗu da ita, ka bi ta ita kaɗai, ka manta da lahirarka, kai duk duniya kawai kake so. Yanzu muna ganin abubuwan da suke faruwa a cikin wannan rayuwar akan neman kuɗi, yadda ake ta fasadi cikin ƙasa, a kashe mutane, a yi abin da ake komi ana yi yanzu don a samu kuɗi. Mutane suna ganin duk abin da yake faruwa yanzu, ba abin da ba a aiwatarwa don a samu dukiya ko kuɗi ko wani matsayi ko wani mulki ko wani jin daɗi dai na rayuwar duniya. Amma mutum nawa ne yake wahala, yake ɓata lokacin shi, yake sa kuɗin shi, yake yin wani abu don ya wato ya sa addinin shi ya ci gaba, ya kawo ci gaba ga addinin shi, ko ya kawo ci gaba al'ummar shi ko rayuwar mutane ko wani abu? Ba ruwansu, su dai ci gaban duniyar su kawai. Addini ya ci gaba ya ci babu su damu ba. To wannan abun matsala ne wanda ga ta nan dai tana faruwa a cikin al'umma, kuma wannan shi jawo ake ta fama da matsaloli da musibu kala-kala da abubuwa da ba su da daɗin ji ko gani, balle a gansu. Ba su da daɗin ji balle daɗin gani kenan. Muna ganin su a ƙasashe daban-daban.
Mashakil kowane iri suna faruwa a cikin duniya. To wannan kuma yana da nasaba da nisantar mutane daga addinin su, da watsar da addinin su, da nisanta daga karatun addini, da kuma bibiyar abin da magabata suka zo da shi na asalin musulunci ke. To dole sai kun yi koyi da sahabbai, kun yi koyi da magabatan ku, sannan ku iya samun rayuwa mai kyau. Su da suka yi haƙuri da duniya, suka nemi abin da zai tsirar da su a lahirar su, sai Allah ba su natsuwa da kwanciyar hankali, suka samu wato rayuwa mai kyau, suka samu kuma wato natsuwa a rayuwarsu, duk da ba su da kuɗi ko jin daɗi ko wani mulki, amma sun samu kwanciyar hankali da natsuwa, kuma suna ibada, suna neman lahirarsu, suka mai da hankalinsu ga abin da zai tsirar da su a ranar alkiyama. Kaga kuma Allah sai ya sauka musu da natsuwa, ya kuma saukar da ayoyi da suka bayani cewa Allah ya yarda da su, ya kuma wasu tun suna.